Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. An buɗe frontière kin Benin da Nigeria, wanda kuma za ta tallafa ma 'yan kasuwanmu na Niger. Shugaban ƙasar Algeria ya ce ya gayyaci General Tchiani ya je ziyara ga Algeria. Bankin ƙasashen AES shikenan ya yi sabon president. Faɗan Cote d'Ivoire da Niger ya ƙi ƙarewa. Jirgin da aka ce kartushi ya taɓa shi lokacin da aka yi hari a Niamey, an kai shi, shikenan ya isa Abidjan. Amma ana neman wa zai biya gyaran wuraren nan da suka fafashe na jirgin nan. Sabon rikici, babban magana. Ko dai amma a wani hitawa da shugaban ƙasar Algeria ya yi, yake maganganun alaƙan shi da duka sauran ƙasashe, har abin da ya shafe mu nan, abin da ya shafi kenan alaƙan Algeria da ƙasashen AES nan kenan Mali da Niger. Alaƙan shi ta Mali, ya ce su duka faɗan da yake faruwa tsakanin Algeria da Mali, ya ce su Algeria ba su suka nema ba, Mali ita ce ta fara duka wannan faɗace-faɗacen. Ya ce har alama ma na cewa Algeria kullum tana kama ma Mali, har da suka je su suka yi signature kin accord su na wane ne da wane ne. Ya ce su kullum suna rage histoire su Mali da Algeria, su ba su taɓa tado rikici ba, amma Mali ce kullum take taɓo rikici. Wannan daga bakin shugaban ƙasar Algeria kenan. Mu kuma mun san gaskiya menene yake faruwa. Har alakan shi da Niger, ya ce alakan Algeria da Niger alaƙa ce ta maƙwabtaka, babu wata matsala, kuma kullum suna ƙoƙarin su ƙarfafa shi. Har ya ce ya gayyaci General Tchiani, shugaban ƙasarmu na Niger, ya je Algeria ziyara don ƙara ƙarfafa alaƙa. Anan shine babban magana ya kamata gaskiya mu lura mu gane. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune, shekaran shi yau 6 a mulkin Algeria, amma bai taɓa sabka ƙasashen Afirka ba. Ƙasa ɗaya da ya sabka a cikin ta nan, in mun ce Afirka ana nufin Afirka baƙaƙen fata. Ƙasa ɗaya da ya tafi a cikin Afirka, ƙasar Mauritania ce, da aka yi wani babban taro na Union Africaine na kula da harkan karatu da technology a nan kawai 2024, a nan ne kawai ya tafi Mauritania cikin wannan taron. Ban da shi, makwabtan shi gashi nan a kusan shi, Niger kaman ƙofa ce gashi nan nan da kusa, bai taɓa tunanin ya sabka Niger ba. Ya tafi ƙasashe kusa irin su Tunisia, su Egypt, yana zuwa ƙasashen Larabawa, yana zuwa ƙasashen shi na Turawa. Kullum tunani ne na Balarabe na cewa sai dai baƙin fata ya zo mushi, tunda shi Balarabe shine yake diba kanshi yana bisan baƙin fata. In kun lura, duka shugabannin ƙasashen Larabawa babu mai sabka wasu ƙasashen Afirka, amma kullum kun ga sun ɗauki jirgi sun tafi ƙasashen Gulf, ƙasashen Larabawa, ko kuma sun tafi Turai, ko sun tafi Asiya. Ƙasashen Afirka a wurin Balarabe, musamman ma shugabannin Larabawa, ƙaramin abu ne, ba mu isa ba su zo mana, sai dai su aiko mana wani minister ko ambassador kin su aka tura shi yana ganin shugabannin ƙasarmu. Ba mu sani ba, daga bakin shi shugaban ƙasar Algeria, wannan invitation kin ya yi shi ne a cikin television, ba a hito official aka yi shi ba, ko kuma sun aika shi ne official ga hukumar mu ta Niger, kuma hukuma ta yarda da cewa General Tchiani zai tafi Algeria. To mu dai gaskiya dai kam, gaskiya a rayuwa da muka yi da ƙasashen Larabawa, muka karanci diplomasiyan duniya, ban mu fatan General Tchiani ya ɗauki jirgi ya tai Algeria. Algeria mun gani ministorinsu sun zo, mu ma ministorinmu sun tai, ana gyara alaƙa da hulɗa na diplomasiya da na kasuwanci, na tsaro ma, da fatan ana ƙara gyara. Amma wai har shugabanmu ya je Algeria, ba lokacin shi ba ne. Su in suna so, Tebboune ba matsala ba ne ya fara tour yanzu a cikin Afirka, ya zo ya gani makwabtan shi. Sannan musamman ma tafiya tamu ta AES, mu'amalan da ta ɓace tsakanin Algeria da Mali, ba cikin hikima ba ne mu ga kuma shugaban ƙasarmu na Niger ya tashi ya tafi Algeria, kamar ya kware ma tafiyan ta AES baya. Kuma mun san da cewa akwai dai mutane a cikin president ko kuma shi kanshi General Tchiani, akwai a kusan shi wanda suna ba shi shawara ta kirki na cewa zuwan shi Algeria ba wai don wani abu ba, amma gaskiya ba abu ba ne da zai gyara ƙasarmu. A je a can ƙasa tsakanin ministrori, manyan ministrori, a gyara alaƙa, ba dole so shugaban ƙasa ya tafi ba. Cikin kuma har yanzu kuma a Niger da kuma ma mu'amalar mu da makwabta, an buɗe frontière kin Nigeria da Benin. Frontière kin Nigeria wanda kike kusan Tsamiya a Kebbi State tare da Kamba a frontière kin Benin. Wannan frontière ce ta musamman mai matuƙar amfani ga mutanenmu na Niger, wanda yau ana magana akwai kusan mota 600,000, wasu su ce har ma 2,000, wanda kamiyon ne manya na 'yan kasuwa sun makale a wurin satuttuka da yawa, wanda sun hito daga Benin Sun za su biyo ta Nigeria su shiga Niger, sun makale ba su shiga ba. Yanzu alhamdulillah an buɗe wannan frontier, motocin nan kuma suna iya hucewa su ci gaba da hanyar su su shigo cikin Niger insha Allah. A nan dole mu jinjina ma hukumar Nigeria, shugaban ƙasar su Bola Tinubu Ahmed, da kuma manyan ma'aikatan su na custom kinsu na dédouanement, wanda aka samu aka yi mu'amala tare da custom na Niger. Mun gani kawai bayan kwana 2 da ziyaran DG mu, babban darakta na douane kin Niger, ya tafi Nigeria, yanzu muka gani bayan kwana 2 kaɗai an zo an buɗe wannan frontier. To jinjina kuma da godiya ga shugaban Nigeria kuma ga hukumar Nigeria, da fatan kullum zan mu gani gyaran alaƙa tsakanin ƙasashen nan guda biyu, tunda duka in alaƙar mu ta gyaru shine ƙarfin mu, shine zaman lafiyar mu, kuma abu ne da yake gyara mu duka mu gaba ɗaya, har ma da Benin kin, da fatan ita ma zan mu gani gyara biiznillah. AES da bunƙasa arziki, BCID, Banque Confédérale d'Investissement et Développement na ƙasashen AES, ya yi sabon président wanda zai tafi da harkan shi. Wannan shine Professor Bolibi Serge Auguste Bayala. Ɗan ƙasar Burkina Faso ne, professor ne, ma'ilmanci ne, expert na harkan amma bunƙasa arziki. Cikin aikunan da ya yi akwai da cewa ya yi aiki a BCEAO, ya riƙe wani center da ake kiran shi Centre Africain d'études supérieures en gestion a CEDEAO, a BCEAO kenan wannan magana, a Dakar. Sannan kuma in kuna tune, Burkina Faso tana da banki wanda suka ƙirƙiro shi nasu na kansu na bunƙasa arziki. Wannan mutumin suka ce yana cikin mutanen wanda suka yi tsaye suka hiddo da plan kin kuma suka kama. Kenan ma'aikaci ne wanda a bayanin da ya hito na cewa ilimi dai na bunƙasa arziki, harkan cewa kuma yanzu ƙasashen mu na suna neman su ƙirƙiro sabon abu wanda shine wannan bank na BCID nan wanda zai bunƙasa arziki, kuma mu ne za mu riƙa zuba kuɗinmu da kanmu don mu riƙa gyara ƙasashenmu, wani gini, wani tallafa ma 'yan kasuwa, wani kula da noma, wani kula da karatu, wani kula da lafiya, zamanto daga kuɗaɗenmu ne muke yin su. To suka ce wannan Dr. King shine mutumin da ya kamata a wurin da ya kamata kuma a lokacin da ya kamata. Kenan ta yi wannan duka cikin farfarfashin shirye-shirye ne na samun isasshen incin kai na wurin bunƙasa arziki na economy. Kuma insha Allah idan lokaci ya zo mu yi sabon kuɗaɗe namu na kanmu wanda zai zamanto cewa mun rabu daga duka wata hayaniya kuma mun hita daga duka wani mulkin mallaka na economy insha Allah. Kenan banka ta AES ba wasa bane, gaskiyan tafiya ce, ga ta nan kuma ta yi sabon président. A ƙarshe, jirgin Cote d'Ivoire wanda lokacin da aka yi hari a Niamey aka harbe shi, shikenan ya isa Abidjan, Cote d'Ivoire. Ministan transport nasu na Cote d'Ivoire shine ma ya zo cikin tarban wannan jirgin, kuma har su da kansu sun diba shi. Nan sai ake rikicin tunda jirgin nan an harbe shi, abubuwan shi sun ɓace, sai ake zancen wai kuɗin da za a gyara shi. Har daga bakin ministan kin transport na Cote d'Ivoire yake cewa suna nan suna bincike, za su gani wane ne zai biya kuɗin gyaran wannan jirgin. Wannan wani ɗan rikici ne wanda bai kai ya kawo ba wanda suke so su tado. Niger da ban sani ba, cikin yarjejeniya idan jirgin wani ya sauka ƙasanka dole kai ne zaka biya a gyara shi, ko kuma ana yin wani signature na cewa duk jirgin da ya sauka wata ƙasa in aka samu wani hari ya kai kowa ya ta kan shi ne. Allahu alam, wannan abu ne na hannun ma'ilmanta, da fatan kuma ba za a mai da abun nan ba wata hayaniya, tunda abubuwan sun yi yawa, kuma gyara da kwanciyar hankali da ƙara gyaran alaƙa tsakanin duka ƙasashenmu shine muke fata. Ƙarshen labaranmu kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.